Barkanku da zuwa MI Khalil Hausa Fashion TV. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawa domin samun sababbin videos.
Assalamu alaikum ‘yan uwa, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon bidiyo, inda a yau zan muku bayani da yanka da kuma haɗawa na yadda ake yanka me ake ce mata rafar riga, ko in ce riga mai tattara da angul-angul a ƙasa, kamar yadda kuke ganin hotonta a farko wannan bidiyo. Da farko kafin ci gaba, idan wannan shine farkon zuwan ka ko zuwan ki wannan channel ɗin namu mai albarka, so muna roƙo a danna mana subscribe da kuma alamar ƙararrawa, sannan a danna mana liking kuma a danna mana sharing. Sannan bayan haka muna yi wa kowa barka da sallah, muna yi wa kowa barka da sallah. Allah shi maimaita muna cikin aminci da zaman lafiya, musamman nan arewa, masha Allah. Bayan hutu mun ɗauki hutu na sati guda, to insha Allah Allah ya dawo da mu da group ɗinmu na WhatsApp da Telegram da Facebook da ko ina da insha Allah yanzu mun riga mun dawo kenan. To ita wannan riga da kuke gani a farko wannan bidiyo, kun ganta ga nan dai da wani angul angul, an yi angul angul a haka kamar wasu tsini tsini haka. To ba rafa bace, tattaba ce aka yi. So insha Allah yanzu za mu yanka ta da kuma haɗa ta yadda abin yake. Yanzu wannan atamfa ce, atamfa ce na riga na ɗauko, ban ɗibi komai a cikin ta, kawai na lankwasa ta haka, na lankwasa ta ne a haka, na lankwasa ta, kun gani ko? Atamfa ɗaya ce. Na riga na yanka breast cup wanda ku duk kun iya breast cup ɗin, kun iya shi. To yanzu za a zo a lankwasa ta kamar haka, kun gani ko? Za a lankwasa atamfar kamar haka, sai a ɗibi tsawon wannan tattaban da ake so, kamar a ce tsawon wannan file ɗin, duk da ba file ba ne, tsawon shi. To ni tsawon shi zan ɗibi inci 12, saboda shi wajen haɗa shi ba shiga cikin ba ɗinka shi aka yi ba, kawai da ya gasa shi za ku gani insha Allah. To wanda zama ɗinkin guntuwa ce, don haka zan ɗibi rafan duka duka inci 11 tsawonta, zan cire inci 11. Kun gani ko? Saɓanin ainihin rafa da ake yi inci 9 ne, to da yake wannan za a bar inci 1 wanda shine zai hawa saman hafot maimakon haɗewa. Kun gani ko? Za a ɗibe shi gida biyu, za a ɗibe shi gida biyu, sai a zo a yanki. To kun gani ko? Sai a zo kuma a raba shi. Kun ga yanzu ya zama kyalle biyu kenan ko? Kun ga zama kyalle biyu. To wannan shine baki ɗaya za a haɗa shi ya koma rafa. Kun gan shi kyalle biyu yanzu, tsawon su inci 11. To sai a dawo a kuma dawo da shi a naɗa shi kamar haka, kamar yadda yake farko kenan. Shi rikici. To kun gani yanzu ko? To za a dawo yanzu, za a zo a yi wannan tsini-tsinin da yake kai, wannan tsini-tsinin da yake kai, tsini da yake kai za a auna kamar inci 3 tsawon shi kenan, inci 3. Mai inci 3 alama a nan, mai inci 3 alama a nan farko, sai nan ƙarshe shi ma mai inci 3 alama. Wani ko? To sannan sai a sa rula a ja dogon layi. Daga wannan inci 3 ɗin zuwa wannan inci 3 ɗin. Kun gani ko? To yanzu bayan an yi haka sai a dawo a Yake ni ba hagu ba ne, bari in dawo, bari mi da yankan dama saboda ni ba hagu ba ne. Kowace inci 3 a nan, mu koma mu cire inci 3 a nan. To yanzu za a zo kawai a taya angul ɗin. Angul zai fara daga nan, misali nan ƙasa za mu sa a faɗin inci 2, inci 2 za mu sa shi ne gaba ɗaya faɗin angul ɗinmu, inci biyu biyu. Gani ko? Inci biyu biyu. Inci biyu biyu kawai har zuwa ƙarshe. Sannan sai a zo a ja layi daga nan, misali daga nan sai a ja layi haka, sai nan inci biyun shi ma a ja mishi layi. Kun gani ko? Kamar haka, kamar haka za a ta yi. Kun gani ko? Ina fata ana fahimta. Duka ƙyallayen guda biyu za a naɗe su waje guda a yi musu haka kenan. Yawwa, to kuma yanzu abin ya zo ƙarshe kenan. Yawwa, kun gani ko? Yanzu gashi an riga an gama zanen. Kawai yanzu sai a zo a yanka. Kun gani ko? Kamar haka. Duka za a yanke har na ƙasan. To yanzu sai landing. Bayan an gama yayyankewa ɗin, sai a ɗauko landing a ɗibi kamar inci tsawon wanda mun ɗibi inci 11 ko? To shi wanda landing sai a ɗibi kamar inci 12 ko 11. It's okay, ɗibi ɗan ka ɗiba. To kun ga yanzu an riga ƙare ko? Na san tun nan ma kawai kun fahimci yadda abin yake, kun gan shi ko? To amma ba nan saƙon cikin ba nan gizo ke saƙa ba, sai wajen haɗawa. Kun ga yanzu idan aka buɗe, kun gani ko? Zo ƙyallen biyu. To yanzu za a zo a yi musu landing. Landing kuma shi ma a yadda aka yanka shi haka za a mashi landing, wai ba wai yadda aka yanka bakon haka za a yanka landing ɗin ba. Kun gane? Yanzu ga landing ɗinmu, bari shi ma mu yi nasa ku gani. Ku muna liking, ku muna share. Insha Allah za ku samu bidiyo guda biyu. Za mu saki bidiyo guda biyu insha Allah. Bidiyo yadda ake haɗa straight skirt, ba mu da bidiyo akan shi. Insha Allah shi ma za mu yi bidiyon sa yau ɗin nan. To kun ga landing ɗin shi kuma sai a zo shi ma a yi masa kamar yadda aka yanka baka. Kun gani ko? To sai a ɗauko bakan sai a aza. Kun gani ko? Kun ga idan kun kula, landing ɗin ya wata fata ɗin landing ɗin tsawo, a tamfar ta ɗan fi landing ɗin tsawo, to sai a ƙara landing ɗin tsawo. To kun ga yanzu guda ga landing guda sai a ɗauko shi, kowane yanzu daban-daban za a yi, kowane guda za a mishi nashi. Kun gani ko? Sai a ɗauko a aza.
Ita wannan wrapper farko kun ga kamar haka da na yi, ko in ce ba wrapper bace ko? Kun ga nan bai kai ba, to sai a mai za a mishi ƙari. Kun gani ko? Kamar haka. Yanzu za a biyo da ɗinki. Bayan an gama ɗinki, bayan an gama ɗinki wanga, an gama ɗinki kenan, ba mu hawa ɗinkin ma. Basun bidiyon shi nauyi ne. Sai a ɗan riƙe namba. Kun gani ko? Haka za a ci gaba da yi har sai an kashe. Bayan kashe kuma za a dawo nan ma za a ɗinke shi, nan ma sama za a ɗinke. Kun gane? Nan ma za a ɗinke shi. Idan aka ɗinke sai a yanyanke nan a birkice. Yanzu za a tsaye da bidiyo zuwa in ƙare wannan abin da nake yi. Idan na zo yankewa sai mu ci gaba. Yawwa, kun ga yanzu gashi na ɗinko shi gabaki ɗaya ko? Kun gani? Yanzu kuma ɗinkin zai wuce haka. Har saman ma za a ɗinki nan saman. Kun ga za a ɗinki. To shi nan za a bar shi haka, ba za a bar shi buɗe. Kun gani ko? Shi za a bar shi buɗe ɗinsa. Kun ga sai a zo a yanke. To za a dawo kuma a ciccire landin ɗin again, ciccire landin kamar haka. So bayan a cire landin kuma a nan ƙasan za a yanka sai ta kai daidai ga zare, amma ka a yanki zaren. Kun ga kamar haka. Za a yanka saboda iya bikice shi samu daman idan an yanke gaba ɗaya ta nan za a bikice shi. Ta nan kawai za a zo a saka hannu a jayo shi, sai a sa scissors, ana sossokawa har ya fita gabaki ɗaya. Yawa, bayan an gama yankewa to yanzu za a firgito shi ga kamar haka kenan. Yadda aka yi ma wannan shi ma ɗayan ci haka za a mishi. Bayan an ƙare sai a zo a haɗe su su koma guda ɗaya gabaki ɗaya. Yawwa, kun gani ko? To sai a zo da scissors, a shiga ciki da scissors kamar haka, a shiga da scissors tun daga farko. Kun gani ko? Kun gani? Sai a kama tuturo shi kaɗan kaɗan, guda guda, ana turo shi guda guda. Ko scissors dai ko wani abu mai ɗan ne. Kun gani ko? So haka za a ci gaba da yi, kun gani ko? Haka za a ci gaba da yi har sai an firgice ga baki ɗaya. Yauwa, to yanzu bayan an riga an yanzu shi wannan ba shi mun riga mun ƙare shi, an goge, kun ga an haɗe shi gaba ɗaya ta kuma guda ɗaya. Kun gani ko? Yanzu ya koma guda ɗaya. Yanzu sai kuma jona shi akan rigan. Ita kuma rigan kun ganta bayan an yanka breast cup, an sa breast part, kamin a haɗe shi za a ɗauko wannan yadi a shafa ma kowane part guda nashi. A samu kowane part guda nashi. Bayan an sa shi kenan sai a haɗe shi gaba ɗaya kamar haka. Bayan an haɗe haka ko sai a buɗe wajen zip. Kun gani ko? Sai a buɗe. To yanzu za a zo aza haka. Kun gani haka za a zo aza. Sai shi kuma na ɗauko shi. Shi kuma za a aza shi kamar haka. Za a aza kamar inci ɗaya. Kun gani ko? Kamar inci ɗaya zai ɗan hau sama. Sai a kama yin tattara ƴar ƙarama wata kan wata. Kun gani ko?
Haka za a ci gaba da yi wata kan wata, wata kan wata, har sai an kai ƙarshe. Kuma ana kula kada can ƙasan ya goce. Ina fata ana fahimta ko? Ana kula da nan sama ya je ya kyau, ya je sai kashi kwana-kwana kuma. A kula da kyau. Sai a kula daidai wannan mahaɗan da an haɗa guda can, shi zai taho daidai tsakiyar breast cup. Kun gani ko? So bayan an kare kuma za a ɗauko ɗan ƙyalle daidai faɗin inci 1.5 ko inci 2, sai a zo a kulle wannan ɗinki da yake sama. Ina fata ana fahimta. Ita wadda ne maga riga, waist ɗinta 18 ne, waist ɗinta 15. So kun ga yanzu an zo ƙarshe ko? Yanzu an ƙare. To yanzu kuma kun gani ko? Gida bai yanzu kuma sai a ɗauko a tamfar a ɗibi wani ƙyalle ƙarami. A ɗibi ƙyallen ƙarami kamar faɗin inci 1.5, faɗin inci 1.5, 1.5 inches. Kun gani ko? To sai a dawo a kuma dawa baya again, kamar wannan kenan, kamar haka. Sai a zo ko shi a kawai ɗauka shi kamar haka, a ɗauka shi kamar haka kenan, sai a ala sama. Kun gani ko? Zai kulle wancan ɗinkin da aka yi ainihi. Kun gani ko? Kun gani ko? Sai nan ma zuwa ɗan lankwasa shi ma. Kun gani kamar haka. Kun gani? So wannan shine yadda ake wannan style ɗin. Kar a manta da subscribe da kuma alamar ƙararrawa, sannan kuma kar a manta da liking. A Liking da yawa, insha Allah bayan sallar nan za ku sha videos da yawa, saboda yanzu wanda isasshen lokacin da za mu tsaya muku bidiyo insha Allah. Duk ɗinki za mu yi wanda ba taɓa bidiyo, so insha Allah za a yi bidiyo. Masu son su koyi ɗinki a online ko su ƙara ƙwarewa a harkar ɗinki ko su koyi yadda ake ƙirƙirar style, sai su neme mu a lambar wayar mu ta cikin wannan bidiyo ta 07063797571. Yawa, amma fa wannan koyo na WhatsApp group ko Telegram gaskiya sai an biya kuɗin shiga. Akwai masu koyo daga farko, su za su biya nasu kuɗi daban. Akwai kuma masu son ƙwarewa, su ma nasu kuɗin daban. Su kun ga yanzu sai a zo a kuma haɗe wajen zip ko a saka zip ɗin gabaki ɗaya. Hannu duk wanda aka ga dama kawai a yi, ko irin wanda cikin wannan bidiyo ko pencil hand, ko wani hannu aka ga dama aka yi zai yi. So kun ga da ita wannan rigar take, kun ga yadda style ɗin, ainihin style ɗin yake. Yanzu idan an sa rigan shi na ɗin zai taso ya buɗe yadda ake so. Kun gani ko? Kun gani. So wannan shine ƙarshen wannan bidiyo. Kai amanta da subscribe kuma alamar ƙararrawa. Mun gode ƙwarai, sai mun sake saduwa da ku a cikin wani sabon bidiyo na gaba. Assalamu alaikum